أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, an ɗauki lokaci mai tsawo duk ba a gama shigowa ba, wanda kuma har lokacin da ya ƙure sosai. Yanzu tsakaninmu da magariba ba nisa sosai, muna da kamar minti bai fi 20 ko da biyu da uku ba haka lokacin magariba za ta yi. To kila mu fara shimfiɗa. Na farko dai, yau ta yi daidai da ƙarshen watan safar. Mun cika watan safar ɗin kwana 30 cur, saboda mun ce a duba wata jiya ba labarin ganin wata. Saboda haka yanzu gobe insha Allah za a shiga Rabiul Awwal kenan. To ƙarshen safar ya zo da waɗansu waƙa'i daban-daban. Na farko akwai wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya kasance ranar 28 ga watan safar, kamar shekaran jiya kenan. A wannan karon ya faɗo daidai da Juma'a. A baya mun saba mukan yi zama musamman a ranar wafatin manzon rahama, duk mukan kawo idan abubuwan da suka faru, kuma mukan ƙoƙari mu kawar da irin ƙarairayin da mutane suka yaɗa har ya zama masu jiki, mutane suna ji game da wafatin manzo Allah. Wasu labarukan ba su da daɗi, waɗansu abubuwan da suka farfaɗa kuma suka yaɗa, wanda ƙirƙire-ƙirƙire ne wanda aka yi shekaru da bayan a manzo Allah ma da nisa aka ƙirƙiri waɗansu ƙarairayi duk aka jingina aka ce abin da suka faru kenan, kuma aka maishe shi ya zama tarihi saboda abin da hukuma take so a cikin. To alhamdulillah, sai yin abin da yake faru ya sananne ne ba ɓoye ba, kuma ko da mutum ya ƙirƙiri ƙarya, alhamdulillah ita gaskiyan ma bai iya kawar da ita ba. Tabbas wafatin manzon Allah masiba ce babba, domin Allah kaɗai ne sai hikimarsa na ɗaukan ran manzon Allah da lokacin da ya ɗauki ransa. A wajen Allah ta'ala ya aiko annabi da saƙo ne, aikinsa shine ya iyar da saƙo, kamar yadda shaida alƙur'ani wa ma'alar rasuli illa al-balagul mubin. Aikin manzo shine isar da saƙo, kuma manzon nan ya gama isar da saƙon ne kaf, saboda haka ba bukatan ya zauna a duniyan nan, sai kuma ya zuwa rahamar ubangijinsa ne. Amma daidai lokacin da ya isar da saƙon nan, to ya bar al'umma cikin wani mawuyacin hali. Na farko akwai waɗansu mutane masu tarabbusi, su abin da ya dame su ba shi ne addinin ko al'umman ba, abin da ya dame su wane ne zai zama shugaba bayan annabi, ko abin da ya dame su ke. Suna dakon wucewan annabi. An ce Abu Sufyan ya taɓa ce ma manzo Allah, ya ce yaushe ne za ka rasu? Sai ya ce masa ina cika shekara 63. Sai ya ce na san kai mai gaskiya ne a duk abin da ka faɗa, amma a ransa bai yadda ba. A ransa ya ya za a yi mutum ya kafa daula ƙaƙƙarfa irin wannan ta kama duk duniyan nan, sannan ya shekara yana ɗan shekara kamar 53 daular nan ta samu zama iso, ya yi hijira.
Sannan kuma shekara 10 komai ya zama lafiya lau, kawai daura ta kafu, kuma sai ya tafi dan shekara 63. Ai ya kamata ya zauna ya ci daula a ƙara shekaru kamar 30. Allah ba shi bar duniya yana ɗan shekara 93, ko ma ya ƙara fiye. Saboda haka shi alansa ya ɗauka ba da gaske ba, amma manzo Allah gaskiya ya gaya masa. Bayan shekara 63 shikenan komai ya kammala. Cikin shekara 23 manzo Allah ya gama isar da saƙon nan kakaf. An aiko shi yana ɗan shekara 40, yana ɗan shekara 63 komai ya kammala. Har ma a hajjin bankwana yake ce da mutane ba wani abu da zai nisanta ku da wuta kwatankwacin taƙi ba shi na bayyana muku ba, kuma abin da zai kusanta ku da aljanna kusan kwatankwacin taƙi ba ce na bayyana muku shi. To duk abin da ya rage masa kawai dama ya nuna mutane hajji da za a yi hajji, sannan kuma sai ya nasabta wanda zai gaje shi. To a nan fitinan kuma take, saboda masu tarabbusi su kuma abin da suka so kenan ba. To na san muka in mutum ya dan saurari irin munasabobin baya duk da yake yana na asajele, akwai na sauti, akwai ma na sauti da hoto, duk zai gansu a wayansu an ka kawo su na shekarun baya, zai dai ji bayani irin wannan, ba sai mun faɗi abin da ya faru ba. Amma daidai wannan lokaci ya zama lokacin jaje ne, saboda musiba ce da ta domin al'ummar nan, kuma nan da nan shaidan da ya daɗe na tarabbusi ya aukar da fitina akan shugabanci, aka yi ta tai wanda shi har yanzu zancen nan ba warware wannan rigiman ba. Don wasu har ma gadara suke su suna faɗi ne ma da bakunansu a waje a matsayin kamar wani abin kirki, cewa wai saboda muhimmancin zaɓen shugaba wai aka bar jana'izan annabi, ba aka bari ba a jana'izan ba sai da aka zaɓi shugaba. Su a wurinsu kamar wani abin kirki ne. Sannan alhali ko lallai ko da sarakunan duniya ba a masa hakan. Wani sarki kuka je ya mutu sai aka je ana naɗin sarauta kafin a yi jana'iza. Har akan yi jana'iza a karɓi gaisuwa, sai bayan kaman kwana 3 sannan masu zaɓen sarauta su zauna su fara taro, aƙalla kwana 3. To amma wannan sai aka ce saboda muhimmancin shugabanci sai suka ƙyale jana'iza. Alhali duk ƙarerayin da aka rubuta duk suna nan, kuma gaskiya na nan. Ba wani wanda ya je rigiman shugabanci na waye zai bayan wafatin manzo Allah da ya kasance a jana'izan manzo Allah. Ba a yi jana'izan da su ba ko da sai suka rubutu. To wai an kwanaki ne kowa yana zuwa yana sallah daidai. Saboda mene ba su son a ce waye liman? Sun san wanda ya limanci din. Don shi manzo Allah, Amiru ya ce shi manzon Allah liman ne, yana nan da rai ko ba shi da rai. Ma'ana ba wani wanda zai tsaya ya yi limanci a sallansa saboda shi liman ne. Hayyan wa mayita shi liman ne. Saboda haka Amirul Mu'minin abin da ya kasance yake ce mutane su shi baya shi ne kaɗai ya masa sallah, shi kaɗai. Sannan ya ce mutane su zo goma goma, ya riƙa musu kalmar inna Allaha wa mala'ikatahu suna faɗa, yusalluna ala nabi su faɗa, ya ayyuhal ladhina amanu su faɗa, sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sannan ya ce kalakanta masa Allah salli ala Muhammadin wa alim har su yi salatin annabi har sau 10, sannan ya ce su fita, sannan wasu kuma su shigo, ya karanta musu hakan. To har aka gama ba ɗayan da ya je rigiman shugabanci wanda aka yi sallan da shi har aka bizin manzo Allah. Kuma duk wanda ya ce maka ya ga manzo Allah kafin a bizin shi ƙarya yake, bai gan shi ba, sai da aka bizin shi, ana bizin shi an gama suka zo suna ife ce ife ce sun naɗa sabon shugaba. To kaga wannan babban masiba ce, musiba bayan musiba, wanda ta bar mu har yanzu a cikin wannan musiba ɗin. Tun daga alƙawul ma ƙala nabi wa alƙawul ma ƙala fulan a raziyatul hamis, duk manzo Allah ya bar duniya ranar Litinin ne 28 ga wata. To ran 24 ga wata Alhamis Aka dare biyu, daga masu alƙawul ma ƙala nabi da masu alƙawul ma ƙala fulan. Har yanzu kuma aka muka rabu. Akwai masu alƙawul ma ƙala fulan har yanzu. To mu 'yan alƙawul ma ƙala nabi ne. To sai kuma ya zama har wala yau akwai daidai ƙarshen safar akwai wafatin, ko kuma in ce ma shahadan Imam Rida alaihi salam. Shi ma sai zama ƙarshen safar. A ruwaya an ce ƙarshen safar ne, ba a ce 29 ko 30 ba, ƙarshen safar ne kawai. Yanzu haka ma a mashhadinsa a birnin Mashhad aka yanzu haka ana nan jama'a suna taɗa suna zuwa haramin nasa don jajen ranar shahadansa. Har ma akwai ana tafiya kamar haɗa shigen na tattaki ba na takawa da ƙafa, ko wanda suke takawa da ƙafa zuwa Mashhad, suna zuwa domin ziyaran jaji a daidai wannan rana a matsayin yau ƙarshen Rajab, sawa'un a wajen wasu 28 29 ne ko kuma a ko 30 ne, kamar yadda yake mu a lissafin mu bisa ganin wata. Domin ganin wata muka yi muka fara lissafi ya zama yau a 30, jiya kuma da ba ga wata muka ce wata ya cika kenan, yau 30 ga wata. To ranar jaje ne, ranar ƙarshen safar. Don har ma akwai wanda suka ɗauka mu lokacin waƙen da aka yi mana na waƙen Zaria, waƙen da ake ce mata ta Buhari, wasu ɗauka muna jajen shahadan Imam Rida ne, don a wajen su ƙarshen safar ne, ranar Asabat. A ranar su suna yi su a ƙarshen su a mumur a lokacin safar ɗinmu ya yi nukusan, su kuma a wajen su ya cika. Saboda haka ranar Asabar ɗin nan su a wurinsu 30 ga watan safar ne, mu ko a wurin mu nan muna tunanin 1 ga watan Rabiul Awwal ne. Saboda haka ne ma muna bikin cire bakan tuta ne da sanya koriyan tuta da farar tuta. Ba mu cire baka da baƙaƙe guda biyu, mu sa ɗaya fara mai labbaika ya Rasulullah awwal mara da muka so mai wannan, da kuma mai ya Hussein, mu cire baka mu sa ja. To mun yi niyyar haka nan akan wannan suka dira mana. To sau aka da yawa suka ce ai an ce amma ana jajen shahadar Imam Rida ne. Suka ce lallai mu a wurin mu nan farkon Rabiul Awwal ne, saboda haka a wurin mu za a cire bakan tuta ne. Su ba akan yi bikin cire bakan tuta din a Karbala kamar yadda aka bikin sa bakan tuta din a farkon Almuharram ana gobe 1 ga wata. To saboda haka shahadan Imam Rida shi ma ana jajantawa lokacin jaje ne, saboda shi ma ainihin kamar da dukkanin sarakan nan sun san limaman zamanin su, kuma sun san cewa limaman zamanin su su ne aula da abin da suka riƙa su sarakan. Saboda haka suna ƙoƙarin kowannen su ya ga bayan limamin, wanda kuma sun san su ne sarai, ba wai suna sanar da cewa ya liman, sun sani sarai. Don haka ne ma wato ainihin shi Mahmud wanda ake ce mashi yana cikin wanda ake ce masa dahiyatul Arab. Akwai wasu mutane ana ce masu dahiyatul Arab, wato su sun iya su a wurin su kamar da Aminu ke cewa qatalahumullah, mutane sun ɗauka idan mutum ya iya makirci da yaudara wai sai su ɗauka haziki ne. To shaidana kenan ake ce, ba hazaka ba kenan, shaidana kenan. Dahiyatul Arab suna cewa mutum huɗu ne, mutum uku sun yi zamani guda, Muawiya da Amr bin al-As da Mugira bin Shu'ba, suna ce masu wa'annan dahiyatul Arab. To sai kuma shi Ma'mun, sai shi ma aka ce mashi da bayan shekaru aka ce shi Ma'mun na Banu Abbas, sai aka ce mashi ma yana cikin dahiyatul Arab. Shi da ya lura Imam Rida yana ƙarfi, ya yi ƙarfin gaske, mutane shi suke sauraro a Madina. To sai ya ga cewa to kuma ya fuskanci matsala da ɗan uwansa Al'amin. Akwai na farko shi babansu wanda ake ce mana Harun, wanda suke ce masa wai Rashid.
To shi ya naɗa Ma'amun ne a matsayin magajinsa, amma ita matan Ma'amun ɗin mai suna Zubaida tana cewa ita matar aure ce, ɗanta Al'amin shine aula da ya zama sarki, ba wannan ɗan kuyanga ba. Shi ɗan kuyanga ne shi Ma'amun, shi ko wannan ɗan uwar gida Zubaida. Saboda haka suka yi kutun kutun suka naɗa Amin. To aka yi rigima tsakanin shi da Amin da Ma'amun, aka yi yaƙi. To sai ya ga cewa gashi goya bayan Al'amin na da ƙarfi, kuma goya bayan Imam Rida na da ƙarfi. Saboda haka yanzu yadda zai yi ya sanya ya ƙoƙari ya ja ɗaya da ajika ne. Sai ya ce wa Imam Rida shi ne magajinsa. Shi ma Al'amin ya ce magajinsa Imam Rida ne. Ce Imam Ali bin Musa Rida shi ne magajinsa, shi in ji Al'amin. Bayan shi ya ce ya naɗa shi wali al'ada, shi ma sai Ma'amun ce shi ne wali al'ada ɗinsa. Bayan an yi ma Al'amin shi kenan sai ya zama yanzu an jawo Imam Rida, amma ba yana nufin da gaske ne magajinsa ba ne. Sai dai amawa za su ga kamar haka ne, suna ta girma Imam Rida a matsayin magajin sarki. To shi kenan, amma shi ya san yaudara ce. Ana nan daidai da bayan duk ya gama yaudarorinsa, yana to yanzu ya kawo ƙarshen, yanzu yana tunanin kawai sai zai kashe Imam Rida ne. Har Imam Rida ke ce masa, ni za ka iya kashe ni, amma kar ka kuskura ka kashe ɗana Muhammad. In ka kashe ɗana Muhammad, ran da ka kashe shi kai ma ranar za ka mutu. Saboda haka aka ce wani kisan da yake ba mutum, wani lokaci mutum zai ga cewa to in ba zai gane ba ma dai sai ya ce to shikenan, su suka san abin da ya dace su yi. Ana wasu kan ga suna suka, suna cewa wai sun ce shi'a sun ce a yi maɗin su sun san ran da za su mutu. Su auren su kamar wani abu ne da ba zai yi ba. To sun sani ne, sun san la mahalata haka ne, kuma sun san za a ba su guba ne ko kuma za a kashe su da takobi. Amirul Mu'minin ya kasance yana cewa yaushe ne wannan ashiƙal ƙaumu zai zo ya jiƙa wannan da jinin nan. Duk manzo Allah ya ba shi labarin za a sara mashi takobi a goshinsa, jinin goshin ya zo ya jiƙa gemunsa. Kullum sai ce yaushe ne wannan ya ƙosa, ina a shiƙal ƙaumu ɗin ya zo mai ya sare nan ɗin jinin nan ya jiƙe. To kuma ya san wane ne makashin nasa. Har ma wa'yansu mutane suka zo daga kan buge na muku maganan na Amirul Mu'minin, suka zo daga Yaman. Wani matashi ya yi waƙe yana yaban Amirul Mu'minin, ya ce asanta ya fata masmuk, sai ya ce Abdurrahman, sai ya ce Ibn Man, ya ce Ibn Muljam, ya ce Almuradi, ya ce na'am Almuradi kuwa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata. Ya ce menene? Ya Amirul Mu'minin ce kai ne zaka kashe ni. Ya ce ni masoyinka ne, ya zan kashe kai? Ya ce in dai kai ne Abdurrahman ibn Muljam Al-Muradi, la muhalata kai zaka kashe ni. Har ma yakan ce ma Ibn to ka kashe ni mana tun da kaga kafin wani abu ce to ai ba a kama mutum da laifin da bai yi ba. Ƙarshe ko ya zama ɗan tawayya, ya zama a cikin hawarij, suka je suka kulla kashewa. Shine ya samu takobi guba da taimakon waɗansu miyagu ya sari Amirul Mu'minin. Kuma ran da za a kashe Amirul Mu'minin yana fitowa yana duba sama yana cewa ma kazabtu wa ma kuzibtu, ba a ban yi ƙarya ba kuma ba a yi man ƙarya ba, ma'ana ni ba ƙarya nake faɗa kuma manzo Allah ba ƙarya min ba. Wannan daren ne, wannan daren ne. Kuma da zai fito har ƙyauren ƙofa ya riƙe mashi riga ce a ai ƙyale ni kawai yau sai abin da zai faru zai faru. Agwagi suka shi ƙiƙi na gida ɗin suka fara kama a bayan sai ya ce akwai haƙura yau tafiya ne.
Ya je ya sami waɗansu mutane suna bacci a masallaci, ya tashe su, ku tashi lokacin sallah ne. Ya ga wani ya kwanta rub da ciki, takobinsa da zai kashe shi, ya ce tashi kai mai wanda kai kwanciyar shi, in na ga dama zan ga maka abin da ka ɓoye a riganka, kana shirin kuma ka aikata wani aikin da sama gab take da motsi. To za ku ce man duba manzo Amiru Umar bai sani ba? Ya sani. To kuma Imam Hassan ba an sha kawo guba kuma ya ci, ba zai bai mutu ba. A sake kawo wani guban ya ci bai mutu. Ran da aka kawo na ƙarshen ya duba sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan guban na tafiya ne. Har ya koka sai ce to amma alhamdulillah lokacin zuwa wajen manzo Allah da Amirul Mu'minin ya zo da Sayyida Zahra, zan tafi can wajen su. To kuma Imam Hussein fa duk wannan duk zaka ga cewa kafin ya tafi ya ba da bayanin cewa tafiya zai kuma za a kashe shi. To za ku ce mana wanda zai ce mana wai ba san ranar da za a kashe su ba, sun sani sarai. To kuma Imam Rida, na zo kan Imam Rida, na bana dan kawo yan su ne ba duk inda muka bi kowane imam za mu kawo muku duk labarin shahadansa ko wafatinsa cewa ya tsara nan. To shi Imam Rida, Mamun ya matse ruwan ruman ne ya ba shi ya sha, kuma ya san guba ne. Sabu ce sha, to ya za ka sha, ka san guba ne. To shi ya san ranar ne wafatinsa, ranar zai tafi kuma ya sa haka nan ne za ma yi. Wato karsa kasantuwan ka san abu ba sai ya zama ba za ka yi kauce masa ba ko ba lura ba. Ta yi wanda bai sani ba, kaga ba bai sani ba bisa saninsa ba ne. Shi wanda bai sani ba misali a gaba shi guba bai san guba ba ne ya sha ko yawwa, shi dama bai sani ba. In ko da ya san guba ne ba zai sha ba ai ko. To amma ba za ka kwatanta ka ce mana imam da ya san ranar ne wafatinsa kuma ya san wannan ne sanadi ba. To amma shi ɗansa Imam Jawad sai Ma'mun ya dinga gwada shi, sai da ya gano lalle shi ne magajin babansa. To sai ya ce to yanzu ya san akwai wata dabara, ka san shi dahiya ne, akwai wata dabara da zai yi. Sai ya ba shi yarsa aure. Kun san sai ya ba shi aure? Ba shi ta tsatsan shi za a sami Imam Mahdi. Kaga shi ma yana da rabo. Eh wannan shi ma Ma'mun kaga wannan, kaga shi ma duk da yake tsinanne ne, ai kaga jikansa, kaga ma ma jikansa ne. To shi kenan sai ko Allah ta'ala ya sa ba ta haihu ba. Ashe dama Imam Jawad yana da aure kafin ya aure ta. Akwai matarsa a Madina, daga bayan ta gano haka ne ita ta kashe shi. An sai wanda suka ce to amma wannan labarin mu kun ga duk dai labarin ai maganan ba daɗi labaruka. Imam Rida ranar wafatinsa shi ma ranar tunawa ne. To a lokaci guda kuma an ce mana a ƙarshen watan Safar ne aka haifi Shehu Usman bin Fodi. To muka kasance a baya muka ɗan zama ma na maulidinsa, amma muna sanye da baƙaƙen kayanmu. Sai mu ce to idan jaje da murna suka haɗu, jaje yana danna murna. Kamar ku ne a gidanku ranar sallah sai babanku ya mutu. To ka san ranar sallah ana murna ko? To ai kaga ko ranar murnan ku ya zama mene? Ya koma jaje. Yanzu kuma dole a dole ranar murna ce, amma dole kuma jaje za a yi. Ko da ko sallar laye ne, duk da za a yanka rago, amma ba hidiman rago ya dame ku ba ranar. Sannan hidiman kuma jana'iza ne, kun koma gidan mutuwa. Saboda haka idan murna ya haɗu da jaje, to jaje kan danna murna. Akwai wasu wurare da akan samu a ce wannan a bisa ruwan waya ranar da aka haifi Imam wane ne, amma kuma a wani ruwaya kuma ran da Imam wane ya wafati ne. To sai a ce a to ya zama ranar jaje, jajen sai ya danna murna ɗin. Amma ana jajen akan ambaci murna ɗin.
Kamar misali, da za a ce babanku ya rasu ran sallah, in sallah ta dawo sai ku ce mene? Kamar rana wata yau ne baba ya rasu, ko ba ka ba ne za ku tuna. Amma dai kuma dai haka nan dai za ku yi murnan sallan, kuma dai kuma sai kun tuna da cewa an maku mufaji a ranar murna, kuma dai an sa ku bakin ciki. To shikenan, saboda haka duk murnan haihuwar Shehu Usman Dan Fodiyo ya haɗu da jaje, amma duk da haka muna murna ne saboda alkhairi ne babba samunsa, wanda shi ne ya kuma ya kawo sauyi a nan. Ban taɓa ganin zamanin da aka dirama Shehu Usman Dan Fodiyo kamar yau yanzu wannan zamanin ba. Kai, akwai wasu mutane la'anannu sun tashi haikan shasiyan Dan Fodiyo suka dirama da zagin Bafulatani. Kai, wannan ko da gani tabbas kwangila ce. Ina jin ma maganar ana cewa wai Hausawa da Fulani, na ce ana gane Ingilishi ne, Ingila ce. Tun da suka zo abin da suka so suke na ƙasar. Na wani yake cewa in ka je ƙauye ka ga wa da ƙani suna faɗa, wannan kamar kar magana ce tsohuwa fa. Ya ce in ka je ƙauye ka ga wa da ƙani na faɗa, sai ka ce hala Ingilishi ma ne ya zo nan ne. Domin duk inda suka zo suka je haɗa fitina suke, duk inda suka je haɗa fitina suke. Da suka zo nan su suka haddasa fitina, suka ɗauka su a ganin su dama ƙabila suke da shi, ƙabilansu na Ingilishi suka homi sauran ƙabilu, suka karkashe, suka mamaye su da ƙarfin tsiya, da Scot da Irish da Welsh aka danne su da ƙarfin tsiya, aka ɗora Ingilishi aka ce United Kingdom da ƙarfin tsiya. To irin wannan sun za kumajin duk Turawa gaba ɗaya na ƙabilanci ne, ko da suna addinin Kirista, amma Kiristanci kamar kayan biki ne kawai. Takamaiman abin da ya dame su ba Kiristanci ba ne, ƙabilansu ce. Shi yasa masu kai faɗa tsakanin Jamusawa da Ingilishi da wannan da wannan, aka yi faɗa sosai, aka kashe kashe kashe, duk da kuma addinin su ɗaya ne. Kaga ba addini ya dame su ba, ƙabilansu ne, akan ƙabilansu. Ko da suka zo nan kuma sai suka mana wannan kallon. Shi Ingilishi da ya zo nan sai ya kalle mu a matsayin da can akwai ƙabila sunanta Hausa, sai wata ƙabila ta zo sunanta Fulani, sai suka ci su da yaƙi. Saboda haka yanzu tun da ya zo yana sai ci ƙasar da yaƙi, yanzu bai yi amfani da Hausa ya ci Fulani. Saboda haka rundunar farko da ya kafa sunan ta Hausa Constabulary. Ka duba tarihin Nigerian Army ka gani, asalin ta Hausa Constabulary. Ana neman Hausawan da suke adawa da sarakuna ne, su aka yi kawwana da su, kuma aka je aka yaƙi gari bayan gari. Su ne asalin Nigerian Army. Daga Hausa Constabulary ne aka maishe su Royal West African Frontier Force, RWAF. Daga nan aka cire Royal, aka ce West African Frontier Force, WAF. A Kaduna akwai su hanya sunanta RWAF, a Zaria akwai su hanya sunanta WAF, WAF Road, West African Frontier Force. To daga nan kuma sai aka maishe su Queen's Own Nigerian Army, don sarauniyar Ingila ta zo Nigerian Army sun mata fareti, ta ce ka wannan army ɗina ne, sai aka ce my own army, sai ce in ji ta, sai suka ce Queen's Own Nigerian Army. To daga baya aka ce mata dai Nigerian Army. Ita ce yanzu take abubuwan da ake ta, take ta abubuwan da take, ita ta yi mana abubuwan da ta yi mana shekara 10 da suka wuce. Hausa Constabulary daga nan aka fara. To shi Ingilishi tunaninsa kabila ne. To da wannan tunanin ana cewa an fara cewa Hausa Fulani ne, tabbatar da cewa Ingilishi ne. Shirinsu ne, shirinsu ne. An sakan scramble of Africa, sakan mamaya. Ko ba lura, sabon salon kama ƙasa ne, raba ka mallaka, haɗa faɗa a yi rigima ka mallaki wuri. Ga shirin suna a ko'ina yanzu. Dubi inda suke a Sudan. Kun ji Sudan inda ake tafi faɗa ko? To kun san faɗan Sudan na hauka? Wai tsakanin sojojin ƙasa da rundunan ɗaukin gaggawa. Shi Albashir da yake mulkin soja ne, ya ƙwaci mulki ne, sai ya zauna dirshan.
Kaman ubansa ne dama ya gada wajen ubansa ne. Ba ya tunanin miƙa mulki. Ka san in tura in soja suka mulki sukan ce za su mai da farar hula ko to da Albashir ya hausa ya zaman sa kawai gadon gidansu. Dirsha bai taɓa cewa za a miƙa mulki ba. To ya san tun da juyin mulki yi to za a yi shi ma wata rana za a yi mashi. Sai kawwana wata runduna, wai rundunar ɗaukin gaggawa. Su ba suna ƙarƙashin soja ba ne, suna ƙarƙashin sa ne shi. Ya makamantar da su, suka zama makamansu kamar na sojan ƙasa suka haɗu. Sai ba za ka ba in sojan ƙasa ba su yi masu juyin mulki ba, saboda yana da wata runduna ta musamman wadda take da ƙarfi. To ƙarshe sai da kwamandodin wayannan rundunar guda suka haɗa kai suka tumɓuke shi. To kowannensu kuma sai shi ne zai zama shugaba. To shi ne ake fafatawa. Da yake duk shirin na muta ƙasashen waje ne, wayannan ƙasashen na mara ma wayannan baya, wayannan ƙasashen na mara ma baya. Suna sai ka ga wani abin haushi na Sudan, wa da ƙani, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan yana rundunar ɗame na ƙasa, wannan yana rundunar ɗaukin gaggawa, suna kwamawa. Duk sun rugurguza Sudan ɗin. Gidaje masu kyau duk an batsa su, an ya mutsa komai. Dama abin da maƙiyaki suke su kenan, ku kashe kanku. Na Sudan hauka kawai, wa da ƙani fa uwa ɗaya uba ɗaya, wannan yana nan wannan yana nan, suna harbin juna. Irin wannan suke so su kawo mana yanzu. Tunda suka fara zage-zagen nan, to ƙarshen take da su zo da bindiga a ce ku kashe kanku, ku kashe kanku, mu mu ɗibi dukiya. Na su mun suna kan ta mansuru, suna wasu suna ta mansuru, na ce Hausa ba kabila ba ce. Ni su sun ɗauka na yi zagi ne, ni yabo na yi. Hausa ba kabila ba ce, yes. To mece ce? Al'umma ce. Allah ta'ala yana cewa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Me sha'ab? Sha'ab ya fi kabila don ya haɗa kabilu. Mun an mishe al'ummu da ƙabilu don kusan juna, ba don ku faɗa ba. Wa ya fi a wajen Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Ba ka fi wani da jini ba ko da asali ba ko kai ɗan waye ba, ba ka fi wani don kai ba fulatani ba ne, haka kuma ba ka fi wani don kai ba haushi ba ne, ko kai menene ba, ba ka fi ta wani, ko kai ba larabe ne, ko kai ba ka fi da komi ba. La farqa baina arabiyyin wa ajamiyyin illa bit taqwa. Kullukum min adam wa adamu min turab. Faɗin duk faɗin manzo Allah ne. Ba mu san wani yana fin wani saboda shi ɗan ƙabila kaza ba, amma waɗanda su dama da bisa ƙabilanci suka kafa daulolinsu, duk inda suka je shuka gaban ƙabila suke, shine suke masu kawo mana. Hausa ta fi ƙarfin ta zama ƙabila, ta haɗa ƙabilu ne da yawa, saboda haka ita al'umma ce. Ita al'umma ce, al'umman da ta bambanta da sauran al'umma ganin cewa ita tana haɗiyan mutane, assimilation mutane, tana mai da su na ɓangarenta. Kowa da ka gani a ƙasar Hausa ya zo ne, kowa ya ce shi waye, ba wanda ba zuwa yi ba. Kai babanmu Adamu ya zo ne, ba an sauko shi ne daga sama ba? To ashe shi ma baƙo ne, shi ba dan kasa ba ne. In shi dan kasa ne ko mace aljanna da ya fito ma. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Shine mai da ƙasa sassauƙa gare ku. Zalula wato tana yi wa ɗan adam ya rayu a kanta. To famshu fi manakibiha, ku watsu ku je sassanta daban-daban, wa kulu min rizqi, ku ci arzikin Allah. Duk inda ka je ka zauna ka ne maka daidai garin ku ne. Ba inda Allah yanka ya ce wannan nutsuwa ne. Yanzu an zo mana da wannan rigima ɗin. To shasiyan Shehu Usmanu, da wanda yake taɓa shasiyan Shehu Usmanu, kun san abin da yake yana son ya rusa ainihin identity ɗinmu ne.
Don ba mu taɓa samun a tarihi wani abin da ya haɗa mai shi su guda kamar shi shehun ba. Kaga in aka rusa shi, kaga ba mu mun zama wa ba mu da ƙuya kenan, ba mu da har da masu cewa su Hausawa ne, har masu da'awan cewa wai a daina yin sallah. Ai sallah ma ba na Hausa ba ne. Har da a daina sa wando, mata su bar ƙirjinsu a waje. Ai dama wannan duk wai kiraye kiraye ne ce tir. Za ku koma mene kenan kan dutse, za ku koma ku tafi zigirgir. To kuma in kuka yi haka za mu ce ƙarya kuke, ba shine Hausa ba, ƙarya kuke. Hausawa sun zo daga wurare daban-daban, da wasu sun zo daga Habasha, wasu sun zo daga Misra, wasu sun zo daga Maroko, wasu sun zo daga sanar daga wurare daban-daban suka zo suka haɗu a nan. Abin da ya haɗa su zaman wurin nan, sunan wurin ne Hausa, ba sunan ƙabila ba ne. To in muna maulidin Shehu Usman, lalle za mu a daidai wannan lokacin zai yana da muhimmanci mu gane cewa ainihin mun sami wani abin da mu za mu yi alfahari da shi, wanda iya kakanninmu suka yi, kuma ba wani abin da za mu iya bugun ƙirji mai alfahari da shi irin Shehu Usman Dan Fodiyo. Daular nan da ya kafa wadda ba a yi kamanta ba a Afirka ta Yamma. Nan an yi daular Mali, an yi daular Mali kafin nan daular su, an yi sarakuna wanda har amma an ce ma har sun tafi America bincike. Ai wannan Mansa Musa ɗin, ai akwai yayansa wanda ya tura jirage suka ɓace, sai sake tura, sai ce to yanzu sai ya ga inda ƙarshen ruwan nan yake, ya bi Atlantic. To bai dawo ba, sai ba ƙaninsa sarauta ɗin, ana ce mashi Babakar. Shi Mansa ɗin, Mansa mai nufin sarki ne a yaransu, Mansa zarki kenan. To Mansa Musa, to Sarki Musa ɗin shi ƙanin Mansa Babakar ne. Shi Babakar da ya tafi dawo, amma daga baya an sami ce ƙasusuwa da wasu alamomi nuna cewa wasu daga Afirka ta Yamma sun fara zuwa Amerika. Amma su tarihin Amerika ba su a faɗi wannan cewa sun ce Columbus ya fara zuwa. Lallai mutanen Mali suka fara zuwa, sun riga su zuwa, sai dai su ba su dawo ba. Shi ne. To kun ga daga kowane nahiya aka zo aka sa Abdulhasil ma kalmar Hausa din masu wajen can Mali, 'yan mutanen Mali suka ba Hausa suna, don Hausa yana nufin gabas ne a wurinsu. Hausa ba sukan zo sai za mu Hausa, za mu gabas, mana asalin sunan ke. Wannan shi na ya fi karɓa. Wasu na cewa a'a, Habasha ne, Habasa shi ne Hausa ɗin, daga Habasha suka fara zuwa, ko daga ina ma akwai Habashawa, akwai Misrawa, akwai mutane. Bilhassil ma da aka yi DNA ɗin Hausawa sai aka ga asalin su Turawa ne. Wannan ya fi zulun scientist suka ce Turawa sosai, ashe Turawa ne suka shigo nan. To tun da asalin mutum ai asalin daga Adamu ne. Da can wannan inda kuke ganin shi hamada ɗin nan, Sahara ɗin nan da duk ya bushe, ya haɗa da su Sahara ɗin Niger ne da Libya da su, ai da ai wuri ne mai ruwa. Ba gashi ana tono abubuwa ba, masu tuno su kado da su mai har dinosaur. Da can wuri ne kafin su dinosaur, zaman zamani su ba mutane gwada da mutanen manya-manya ne. To amma mutanen a wurin da can ruwa ne, ana kuma noma, ana zaune lafiya. Da ya bushe mutane suka wuna suka yi yamma. Asalin mutane su barbazu kenan su iso nan. Saboda haka idan dai masu da'awan ƙabilanci ku sani ba za ku je ko ina da ƙabilanci ba. Shi ɗan adam mutum halittan Allah ne, Allah ne ya halicce shi, shi ɗora shi doron ƙasa. Inda abin da zai yi ya kamata ya yi tinƙaho da shi, alfahari da shi, shine ce ni musulmi ne, saboda ina bin abin da Allah yake sai ke so a yi, don ya yi ne don in bauta masa. Ya ɗora a doron ƙasa ne don ya in bauta masa, kuma ya aiko da manzo, ya saukar da littafi. Alhamdulillah, na gode ma Allah da yasa na yi imani da wannan manzon, na kuma na yi imani da wannan Alƙur'ani, kuma akan shi nake. Yawwa, sannu ɗan ƙasa, kai ne cikakken ɗan ƙasa, yawwa, kai ne cikakken ɗan asali wanda ka dace da abin da aka yi ka domin shi.
Ba ƙahon jini ba da ƙabila ba. Laisa minna man qatala ta'assuba, laisa minna man idda'a ta'assuba. Wanda ya da'awan ma ta'assubanci, ƙabilanci kenan, ba shi daga cikin, inji manzo Allah. Wanda kuma ya yi faɗa don ta'assubanci ba shi daga cikin mu. Wanda ya mutu akan ta'assubanci ba shi a cikin mu. Duk faɗin manzo Allah ne. Kaga mai da'awan ƙabilanci in ya je lahira kar ma ya kar ba in aka ce ina 'yan al'umman annabi, bai isa ya je nan ba, sai ya je na ƙabilansu. Kan kaga mutum yana faɗa yana faɗa da su shehu, kun san da me yake faɗa? Ku gaya man a kalma ɗaya. Da musulunci yake. In ta kalam. Mutum malamin da ya zo ya koyar da addini, ya da awon addini, ya kafa addini, wai shine zaka zo ka ce mashi zaka yi faɗa da shi da sunan kabila. Mun san abin da kake nufi, musulunci kake so ka faɗa da shi. Ko ka ce mashi bafulatani, mun gane ma'anar bafulatani, musulmi kake nufi. Yanzu mun tura masu haka su ba su taɓa ce musulmi musulmi ba. Yanzu a Surbawa ɗin nan su Turkawa suke ce musulmi. Haka nan irin duk da kaga ɗan ƙana sai ya ɗauko ƙabilanci ya faɗa da addini. To shi kenan, su ma tura abin da suka yi nan sun ƙwaci kansu da suka yi nasu addini, suka ɓalle, suka ce wancan addini na Romawa ne, su ma suka yi cocin Ingila nasu na ƙabilansu, Church of England. Suka ɓalle daga church ɗin Rome. Su Roma sun su masu mulkin mallaka. Kaga ƙabilanci kenan ko? Kaga ƙabilanci har aka har shi ma sai aka yi ma ƙabilan ma yi addinin, yana shi addinin. Nan ma akwai masu bin Church of England, shine Anglican Church, cocin Ingila. A wasu ma sun fara African Church, a sun ce su ba su yarda da su mazo da wani na Ingila din ba, kowa ya nasa. Oho dai mu ba mu da wani coci ba, mu ba mu da wani yanzu, amma ana masallacin suwa na ko wasu na ya gala mu abin da muka sai masallaci ɗakin Allah ne. To shikenan, yanzu dai lokaci ya ƙure, ainihin sai dai mu yi sallah kawai. Ina fata mutane sun zo da alwalansu ko an yi alwala, don an san za a yi sallah ne, kar mutum ya zo kuma ce to shikenan wanda za su yi alwala ba za mu jira su ba, za mu yi sallah ne. Bayan sallah ma yi magana kan abin da. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد.